Addu'ar manzo Allah tana nan tana aiki. Allah ya ƙi bar wannan waje mai daraja mai martaba ya faɗa hannun masu shirka. Yasa zaka ga har yanzu jami'an tsaro ne suke tsare wannan waje. Da ka zo ka yi abin da shari'a ta ce a yi na sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya rasulullah, sai a ce to maza ka gama abin da shari'a ta ce. Ba a lazumi a wannan wajen, ba a jan tarbi a wannan wajen, ba a rubuta wata waƙa a je a wajen, ba a rubuta wani wurdi a je a karanta a wajen. Manzo Allah bai koyar da wannan ba. In ka da wannan addini ne, ƴaƴansa za a fara gani masa, iyalansa za a fara gani sun masa, sahabbansa za a ba wata rana da Nana Fatima ta taɓa ɗaukan carbi ta je kabarin manzo Allah tana lazumi. Babu wata rana da Sayyidina Ali ya taɓa ɗaukar wata waƙa ya je gaban kabarin manzo Allah ya rera. Babu wata rana da wani daga cikin sahabbai ko Ahlul Baiti ya je gaban kabarin Annabi dan yayi addu'a. Babu. Daka duk wanda yayi a yau ƙarya yake yi, shirka yake yi, bid'a yake, son zuciya yake yi, ba Allah ne ya ce ayi ba. Wannan ne in an faɗa sai su ce ba a san Annabi, kuma ƙarya ne. Idan kun ce wannan shine san Annabi, kenan yanzu ku kuke san Annabi, wa'ancan ba sa san sa? Iyalansa, sahabbansa, matansa, ƴaƴansa su ba sa san sa tunda ba su yi ba? In ku kun yadda sun fi kowa san sa kuma ba su yi ba, to mu irin tasu soyayyar muke so ba taku ba. Wannan ita ce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya, kuma wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar a duniya. Nana Aisha take ba da labari cikin matan Annabi guda biyu akwai waɗanda sun yi hijira zuwa Habasha. Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan kenan, sai kuma Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya. Waɗannan mata ne biyu daga cikin matan Annabi, ya bar duniya sun masa takaba. Aisha ta ce lokacin da Annabi ya kwanta cutar ajalin da bai tashi ba, waɗannan matan suna kewaye da shi sai suke hira. Domin su sun taɓa zuwa Habasha. Habasha garin Kiristoci ne, sun ga yadda ake wa coci. Idan mutumin kirki ya mutu sai a binne shi a coci, sai a zo a yi hotuna a coci. Sai suke cewa in Annabi ya rasu ina ma a yi masa abin da muka gani a Habasha a wata coci wacce ake kira da suna Mariya. Aisha ta ce Annabi yana jin zafin rashin lafiya, su ma yake, amma ya firgigid ya farka. Sai ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara dan sun riƙi kaburburan annabawansu da mutanen kirkinsu sun mai da su masallatai. Idan mutumin kirki ya mutu a cikinsu sai su gina masallaci akan kabarinsa, sai su zo duk su yi hotuna. Sai manzo Allah ya ce ulaika sharrul khalqi indallah, waɗannan su ne mafi munin halitta a wajen Allah. Aisha ta ce Annabi ya faɗi haka ne don ya ja kunnen waɗannan matan nasa da sauran al'ummarsa. Amma yau kai ka zo da sunan Annabi ka gina kabari a masallaci a makabarta akan kabarin shehuwa ne, kowa ne, kowa ne, wani wajen ma shurin ƙasa ne ba kabarin saboda a damfari mutane. Sai a gina masallaci a ce kabarin wali wane ne, shekara 100 kaza da mutuwarsa, daman ya ce ba mai gane shi sai wali dan uwansa. Yanzu kaga ya naɗa wa kansa walittaka kuma ya cuci mutane, ya sace filin mutane, ya gina kabari akan shuri, kuma ya batar da bayin Allah na gari. Saboda ƙaunar da bayi suke wa Allah ta gaskiya, ƙaunar da suke wa manzon Allah ta gaskiya, amma kuma sun faɗa hannun macuta ƴan damfara marasa tsoron Allah. Mutanen da kullum ba abin da ke gaban su sai abin da za su samu na duniya, amma tunanin lahirarsu ko lahirar wani ba ita ce a gaban su ba. Kullum wasa da hankalin al'umma. Yau ka zo da wancan curin dutse ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu. Wannan shine addinin musulunci. Wannan shine addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Fushin Allah ya tsananta ga duk mutanen da suke mai da kaburburan annabawansu su zamo masallatai. Wannan fa ana magana akan annabi ma. Abinda wannan yake nunawa, in a ce za ka yi shirka da mutumin ƙwarai Allah ya ƙyale, to kai ka san cikin mutanen ƙwarai annabawa su ne lamba ɗaya. Amma ko da annabi kai shirka Allah baya kyalewa. Kai ba wai kai shirka da annabi ba, wallahi ko annabin ne ya shirka Allah ya ce ba zai ƙyale shi ba. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce da manzansa tare da ya san annabinsa ba zai taba shirka ba, ya ce amma wallahi ko kai na gaya wa duk annabawan da suka gabace ka, na ja kunnan su, na gaya maka kai ma inda za ku yi shirka sai na ɓata ayyukanku duka, wala takunanna min al-khasirin, kuma sai ka zama cikin hasararre tababban bawa, wal iyazu billah. Da haka Allah ya ce balillaha fa'budhu, Ku sani Allah kadai za a bautawa. Wa kun minash shakirin, ka zamo cikin bayi masu godiyar Allah wajen tsayar da bauta a gare shi da kadaita shi da bauta subhanahu wataala. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, kaburburan salihan bayi, kaburburan waliyai, wani gaske ko na ƙarya, da yawa an damfari mutane da su, da yawa an cuci mutane da su, da yawa an batar da mutane da su, kuma ba yau farau ba, tun jiya da shekaran jiya ake irin wannan damfara, ake irin wannan cin amana da sunan addini. Al-Imam Ibn Jarir ad-Dabari ya rawaito da sanadi zuwa ga Mujahid ibn Jabr a cikin tafsirinsa Tafsirud Dabari, ya ce Mujahid ya ce game da faɗin Allah a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, Ubangiji ya ce ku bani labari game da Lata da Uzza. Lata da Uzza manya-manyan gumakan da ake bautawa ne a Makka. Shine Allah yake tambayar mutanen Makka dan a tona asirin su a fallashe su. Ku gaya min game da Lata da Uzza wa manata thalithata al-ukhra, da manata cikon na uku, wanda kuka zaba kuka ce ƴaƴan Allah ne ko waliyai ne ko salihan bayi ne ko jikokin annabawa ne, ƙarshe kuka koma kuna bauta musu. To shine Allah madaukin sarki ce tambaye su game da su. Shi Lata din wanda shine na farko, shine mafi girma, Lata wanda wasu malamai suka ce muannas ne na Allahu. Idan aka ce Allahu ana nufin Allah na gaskiya, kuma lafazin namijin lafazi ne. To su kuma Larabawan Makka mushrikai dan su kishiyanci manzon Allah tunda ya ce shi ubangijinsa shine Allah, sai suka ce to mu kuma muna da Allata. Allata kamar ta macen Allahu ne a lafazi. Manzo Allah ya ce ni kuma cikin sunayen Ubangiji na akwai Al-Azizu. Sai suka ce to mu kuma muna da Uzza. Uzza ta macen Azizu ce. Manzo Allah ya ce cikin sunayen Ubangiji akwai Manata, akwai Manata. A cikin sunayen Ubangiji akwai Almannanu, Almannan. Sai suka ce to mu kuma muna da Manata. Kaga Lata muannas na Allahu, Uzza muannas na Azizu, Manata muannas na Mannanu. Haka wasu malamai suka ce, shi yasa Allah ya dunkule ya ce in yad'una min dunihi illa inatha. Ba abin da suke kira in suka ki kiran Allah sai gumaka masu sunan mata. Wa in yad'una illa shaytanan maridan. Kuma a ƙarshe dai shaytan kangararre suke kira, domin shi ya zuga su, shi yasa su suke wannan aiki. A wani kaulin suka ce a'a, Lata daga latta ya luttu ne. Latta ya luttu shine yana kwaɗantawa. Shi Lata ɗin suka ce wani mutumin kirki ne da aka yi a Makka tun lokacin jahiliya, yakan tara dukiya mai yawa. Idan an zo aikin haji irin na jahiliya sai ya rinka dafa abinci, yana kwaɗanta gari, yana ba alhazai irin abin da ake kira a yau da suna sabil, abincin kyauta da ake ci a Makka in an je aikin haji ko umra. Da haka yana yin wannan, mutanen Makka suna ganin sa a matsayin wali, salihin bawa, mutumin kirki. To shine da ya mutu sai suka je suka yi butun butuminsa, suka yi hotonsa, suka girmama kabarinsa, suka koma suna bauta masa. To wannan shine asalin bautar gumaka a tarihin wannan al'umma. Idan kuka ka tafi baya can da nisa a zamanin Annabi Nuhu, Abdullahi dan Abbas cikin hadisin Bukhari ya ce tsakanin Adamu da Nuhu karni 10 akai, shekara 1000 kenan, duk karni ɗaya shekara 100 ce. Yace to a wannan lokaci an yi waɗansu salihan bayi jikokin Annabi Adamu ne. Su kuma su ne Yagusa da Ya'uka da Nasara, Shehu Yagusa, Shehu Ya'uka, Shehu Nasara. Yace su ma bayan shuɗewarsu sai shedan ya zo ya zuga ƴaƴansu, ku zo ku yi hotunan su a masallatanku. Yace tun ana zuwa masallatan ba hotunan ake kallo ba. To amma abin da aka rudar da kwakwalan mutane, in ana magana makamanci wannan sai ka ɗauka kamar gunki daban kuma bautar kaburbura daban. Sai a ce maka gunki ai na kafirai ne. Su a wajensu nasu ba kafirci ba ne, wanda shi kafirci ba kabila bace ba, shi kafirci ba gari ba ne ba. Baka cewa ga wani gari dukkaninsa kafirai ne ko gari ne na kafirai, a'a, sai dai mafi yawan mazauna su zama kafirai, amma ba za ka rasa musulmi ɗaya bayan ɗaya biyu ba. Ba wata kabila da zaka ce duk wannan kabilar kafira ce, sai dai ta yi mafi yawan ta kafirai ne, amma ba za ka rasa musulmi ɗaya biyu ba. Da haka shi kafircin ba kabilanci ba ne, ba launin fata ba ne, ba ƴan garanci ba ne ba, shi kafircin aiki ne. Ko ba ƙuraishe yayi kafirci sunansa kafiri. Amma a yau abin da waɗannan shehunnai da suke batar da mutane ta hanyar sa su bautar gumaka suke yi, suna nuna musu ai mai la ilaha illallah baya kafirci. Ya za a yi kuce da mu kafirai? Ya za a yi kuce muna bautar gumaka bayan muna la ilaha illallah? Ubangiji ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan su ko sun ce sun yi imani da Allah, ƙarya suke, suna shirka. Wai wannan ayar da kafirai take ko da musulmai?
Da musulmai take. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Da musulmai take ko da kafirai? Allazina amanu. Mutum yana iya furta kalmar shahada amma yana shirka. Haka dole ne mu san wannan. Da gunkin da kafirai suka bautawa, da gunkin da mai tutiyar musulmi ya bautawa, duk sunansu me? Gumaka. Da gunkin sakandamin itace, da gunkin dodo, da kabarin annabi ko salihi ko waliyin, duk da aka bauta musu koma bayan Allah, sunan an yi shirka, sunan an riƙe su gumaka. Da haka shirka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani za ta ɓuya a cikin al'ummata, kamar yadda sahabbai sukan ce qumu nastaghisu bi rasulillah, ku zo mu je mu nemi taimakon gaggawa a wajen manzo Allah. Manzo Allah da yaje ce la innahu la yustaghasu bi inna ma yustaghasu billah. Ba a neman taimako da ni, da Allah ake neman taimako. Wata mawaƙiya a gaban annabi ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil gadi. Manzon Allah yana cikin mu, bikin mu yayi armashi, wanda ya san abin da zai faru gobe. Manzon Allah ce da ihaza, bar wannan magana, kake sake faɗar ta. La ya'lamu ma fil gadi illa Allah. Ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah. Wai duk wannan faɗan da annabi yake da kafirai yake ko da musulmai? Amma a zo a ruɗe ka saboda kana lazumin la ilaha illallah da safe, la ilaha illallah da yamma, kai duk abin da kaga dama. Wallahi a'a, wannan ba shine addinin gaskiya ba. La ilaha illallah tana da ka'idoji, tana da dokoki. Matukar ba kiyaye ka'idojinta da dokokinta ba, ya zama furucin baka kawai kake, to ta zama daidai da ta Fir'auna. Hatta iza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Fir'auna yayi kalmar shahada, ya tabbatar shi musulmi ne, amma ta amfane shi? Ashe ba furucin bakan kadai ake buƙata ba, akwai ka'idoji. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, sai wanda ya san gaskiya ya kiyaye. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, man qala la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu. Duk wannan hadisai ne manzo Allah yake faɗa sharuɗan la ilaha illallah. Wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya san ma'anarta, wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya tsare ta, wanda ya ce la ilaha illallah da gaske har cikin zuciyarsa, wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya kafirce wa duk wani abin bautar da ba Allah ba, to wannan shine la ilaha illallah gaskiya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qul amantu billahi thumma istaqim. Wanda ya ce na yi imani da Allah, inda faɗacce kadai sai a tsaya a nan, amma sai Allah ya ce thumma istaqamu, sannan suka tsayu. To mecece tsayuwa? Ashe faɗar kadai baya yiwuwa sai an yi wani aiki. Duk inda zaka ji imani sai an ce wa amilus salihati, ashe imanin kadai baya isa. To da ka furucin la ilaha illallah kadai baya mai da kai musulmi, baya mai da kai mumini, sai in ka san meye ma'anar, ka kiyaye, ka guji dukkanin abin da ke ruɗa ta ko yake rusa ta. Domin la ilaha illallah malamai suka ce kamar alwala ce, tana ɗauruwa kuma tana kwancewa. Tana da abubuwan da sai sun cika ta ɗauru, tana kuma da abubuwan da sun samu kuma ta warware. Yanzu da kayi alwala, dukkan ruwan da kai, duk yadda ka kyautata alwalar, amma kana gamawa sai kai tusa, ba a cewa ai ruwa mai kyau fa yayi alwala da shi, tusar ta warware, kuma ko mun kankantar tusar ba za ka je kai sallah ba. Kana yin alwala sai digon fitsari ya fito daga jikinka dil, ko da ruwan da kai alwalar da shi ya kai cikin bokiti, digon fitsarin nan ya bata ta. To dole ne mu kiyaye wannan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu abin da bai mana bayani ba. Da haka Abdullahi dan Abbas yake cewa shi Lata, a wani kaulin sun ce kana yaluttu sawiqa lil haji, ya kasance yana ciyar da dukiyarsa ne ga alhazai. Wannan ta sa mutane suka yi masa kyakkyawan zato, da ya mutu suka ɗauke shi a matsayin waliyi. Famata fa akafu ala qabrihi, da ya mutu sai suka je suka tare a gindin kabarinsa, suka yi masa kwalliya, suke masa bukukuwa, suke masa kaza, suke masa kaza, irin dai abin da zaka ga yau ana yi kuma wai da sunan addini ko da sunan musulunci. Kuma an yi magana za a ce maka shi sufanci gyaran zuciya ne. Dan Allah a cikin kiɗa da rawa ina gyaran zuciya? Dan Allah a cikin tuma, wallahi summa tallahi, wannan ita ce magana ta gaskiya babu kwana. Wallahi akwai club ɗin da sun fi da yawa daga cikin masallatai da ake kiɗa da rawa natsuwa a yau. Akwai club ɗin da zaka je ka tarar manya ne cikin natsuwa, duk da shaye-shaye suke, amma ka zo masallaci mutane da sunan suna ibada, babu natsatsi a cikin su, babu babba babu yaro, kowa tumuwa yake yi, kowa rini yake ya sama ya faɗo. Ina natsuwa a cikin wannan? Wannan shine addini? Ko hankali lafiyayye ba zai yadda wannan addini ba ne, ballantana qala Allahu qala Rasulullahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi gaskiya, la tattabi'unna sunana man kana qablakum.
Wallahi sai kun bi hanyar waɗanda suka gabace ku, hazuwan na'al bin na'al, kamar sawun kafar takalmi da ɗan uwansa. Yace kai ko da a ce ɗaya daga cikin mutanen da suka gabata, Yahudu da Nasara, saboda tsabar bacewa mutum zai je ya shiga ramin damo, kuma in kuka biyo su sai kun shiga ramin dama. Ba wani abu da al'ummar da ta gabata ta yi na ɓata da taɓewa, manzo Allah ya ce face al'umma ta sai ta yi, sai ta ƙara. Da haka za ku ga a tarihi wa'ancan mutane waɗanda suka bauta wa kaburbura, ko dai mutanen Annabi Nuhu wanda Allah madaukakin sarki ya turo shi dan ya musu wa'azi, ya ce wala tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yuqa. Zaka ga suna bautar gumakan amma da natsuwa. Ko mutanen Makka wanda suke bautar Lata da Uzza, zaka ga suna bautar amma da natsuwa. Amma mu a yau muna bautar gumakan amma babu natsuwa. Ma'ana ina nufin su suna bautar gumakan amma babu natsuwa. Rana guda za a fita ana kiɗa, ana rawa, ana timbele, ana shaye-shaye, to sannan kuma a tafi kaburburan mutane a zalunce su, a ci amanar su, domin da yawan waɗansu wanda suke kwance a makabartar wannan ba alƙidar su bace ba, wannan ba abin da suka yarda da shi ba ne a tsawon rayuwarsu. Amma ƴaƴansu ba su isa su yi magana ba saboda kada cibi ya zama ƙari. Inda amana za a yi, inda hukuma adalci za ta yi, kaburburan masu kiɗa da rawa a ware musu makabartarsu, in sun mutu su rinƙa yi a can. Amma mutane sun binne iyayensu, ba su da aƙidar kiɗa da rawa, amma duk shekara sai an tayar musu da hankali. A je a tattaka kaburburan mutane, a yi sheɗana, a yi duk abin da aka ga dama, kuma da sunan addini. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cikin littafin tafsirinsa na Sahih al-Bukhari, ya ce manzo Allah ya ce la'ana Allahu za'iratil quburi wal muttakhidhina 'alaiha al-masajid was suraj. Allah ya tsine wa matan da suke zuwa makabarta ziyara, kuma waɗanda suke gina masallatai a makabarta da wanda suke kunna fitilu su daddora akan kaburbura. Inda a ce wannan abin daidai ne, manzo Allah ba zai tsine ba. An ce za'irat masu ziyara mata, saboda me? Malamai suka ce saboda mata suna da larurorin da yasa manzon Allah ya hana su ziyarar kabari tun a farko. Duk da daga baya ya sassauta musu, amma ya hana su yawan yi, kamar yadda za mu ji a hadisi. Me ake gudu idan an je ziyarar makabarta? Kada ka koma bautawa na kabari. To mace ta fi kowa saukin ta shiga bautar wani Allah, ko dai da tunanin tausayi, ko da tunanin jin kai, ko da raunin zuciya da Allah ya yi ta da shi. Idan ta je makabarta yanzu nan sai ta yi ta kuka. Idan ta je makabarta yanzu a madadin ta natsu sai ta firkice, sai kaga ta je ta kifi akan kabari. In ba a yi wasa ba, a madadin ta kira Allah sai ta koma kiran na kabari. Wannan yafi yawa cikin mata sama da maza, tare da a mazan ma ana samun masu yin wannan, amma dai ɗabi'a ce wacce ta fi fitowa fili, ta fi yawaita a cikin iyaye mata. To haka nan gina masallatai a makabarta, manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa masu yi. Haka nan kunna fitilu. Fitilu nan da ake nufi irin wanda zaka ga kiristoci suna kunnawa candle candle ana dorawa akan kabari, shi ake nufi. Wanda zaka ga a yau akwai wanda suke da sunan musulunci suna yi wa kabari tile kuma har su rinka kunna candle candle akan kabari. Malamai suka ce banda fitilar da ake sawa a makabarta dan ta zamo gadi ga makabartar, wannan ba ta shiga ƙarƙashin wannan, domin ba ita ce wacce aka yi a zamanin Annabi ba. To sannan ko ita din ma malamai suka ce in babu uzuri da dalilin da zai sa a yi, to rashin yin shine abin da yafi. Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari. A wani hadisin da ashabu sunan suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la'ana Abu Huraira ya ce la'ana Allah, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zawaratil qubur. Manzon Allah ya tsine wa masu yawan kai ziyara makabarta mata. Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi, kuma Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Malamai suka ce kalmar zawarat ala wazani fa'alat siga ce ta mubalaga, ma'ana masu yawan kai ziyara, ko dai sati sati, ko wata wata, ko shekara shekara. In dai abin zai rinka yawan maimaituwa to ya zamo idi. Wanda kuma manzo Allah wani hadisin ya ce Allahumma la taj'al qabri ida, Allah kar ka sanya kabari na ya zama idi wajen da mutane za su rinka kai masa ziyara ko da yaushe ko da yaushe ko da yaushe. Irin yadda dai aka sani, wannan ita ce ɗabi'ar abu in an ce da shi idi, ya rinka maimaituwa ko shekara shekara, ko sati sati, ko wata wata, ko sati biyu, ko wata uku uku, ko wata shida shida, ko makamancin haka. Malamai suka ce kalmar zawarat ana nufin kasiratu ziyara, masu yawan kai ziyara, kuma mata. Saboda mata, dalilin da yasa muka faɗi wannan abin da malamai suka ambata, suna da raunin zuciya, suna da raki, suna da rashin jurewa musiba in ta same su. Wannan ɗabi'ar an fi samun ta tattare da su sama da maza. Shi yasa wata rana a hadisin Abu Huraira, annabi ya zo wucewa ta makabarta, sai ga wata mata ta kifa akan wani kabari tana ta kuka.
Sai ce da ita, baiwa Allah, ki haƙuri ki tashi. Allah ya riga ya kaddara kaddararsa, kuma kaddara ta riga ta gudana. Ba ki da abin da kika isa ki canja na kaddara. Kukanki ba zai sa wannan nau cikin kabarin ya dawo ba. Ko daga kai bata ta kalli annabi ba saboda gigicewa, ta ce ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati, ja jiki ka bani waje, dan kai irin musibar da ta same ni bata same ka ba ne. Sai da ta faɗi wannan maganar, manzo Allah bai tanka mata ba, bai ce kin san da wa kike magana ba kuwa, a'a, sai ya juce yi tafiyarsa. Daga baya sai ta ɗago kai, sai mutane suka ce da ita, kin san da wa kike magana kuwa ɗazu? Ta ce waye? Suka ce ai annabi ne. Sai ta taho a firgice, ta taho gidan manzo Allah, ta zo tuba. Ya ma'aikin Allah, na tuba, wallahi kuskure ne. Sai manzo Allah ya ce a innamas sabru inda sadamatil ula. Yanzu ba tuba kika yi ba, uwar bari kika gani. Ai ita tuba shi tace wacce kai lokacin da baka gane cewa ba za ka iya dawo da abin ba. Shine yan tauri suka ce kowa ya tuba dan wuya ba lada. Da aka tuba ta yi dan wuya, ta ga uwar bari. To kaga wannan ɗabi'a ce ta mata tun matan farko fa zamanin sahabbai. Shi yasa tun daga wancan lokacin aka kulle ƙofar dan a zauna lafiya. Yau kana tsammanin akwai wata shehiya da ta kai waccan, akwai wata sidiya da ta kai waccan, akwai wata sayyada da ta kai waccan? Amma haka yara za a ɗebe su da kwalliya da kayan tsaraici da kaza, suna faɗuwa jikin juna, suna gwatso, suna tumuwa, kuma su tafi kabari. Ya Ubangiji, waɗanda suke wannan abu in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Idan ba su da rabon shirya, ya Ubangiji, yadda suka yi wa kabarin waɗanda suka gabace su, kasa in sun mutu ai wa kaburburan su. Jaza'an wifaqa, aljaza'u min jinsil amal. Ai musu irin yadda suka yi. Da kun san irin abin da kuke na cutar da na makabartan nan, wallahi da ba za ku yi ba. Amma idan kuna da rabon shirya kamar yadda muka yi addu'a, Allah ya sa ku gane ku tuba tun lokaci bai kure muku ba. Amma matuƙar ba ku da rabon shirya, to Allah ka saka wa irin abin da kuke wa na kabari a yau, kuma in kun mutu Allah ya sa a yi muku. Ya ƴan uwa, ziyarar kabari iri uku ce. Ziyara ta farko shine dan mutum ya je yayi wa mutanen da suke kabarin addu'a, dan kuma shi ya ɗau izina. Domin babu inda zai maka wa'azi a duniya sama da makabarta in kana da hankali. Duk wani abu da ka sani na nau'in mutane akwai a makabarta. Akwai shugabannin ƙasa a kwance, akwai manya-manyan malamai a kwance, akwai gaggagaggan sarakuna a kwance, akwai hamshakan attajirai a kwance, akwai talakawan da ba su bar komai ba kuma a kwance. Akwai malamai, akwai jahilai. Da haka in dai mutum yana da hankali ya shiga makabarta, to ya kamata ya zubar da hawaye, ya kamata ya raina kansa, ya kamata ya san ɗan adam ba komai ba ne. Idan kai mai mulki ne, akwai wasu suna nan kuma sun fika mulki. Idan kai mai kuɗi ne, akwai wasu sun kwanta dama kuma sun fika kuɗi. Lokacin da suke tutiyar kuɗi ma kai baka san inda kake ba. Idan kai mai mulki ne, yau ina Fir'auna, ina Hamana, ina Namruz, ina Karuna, duk sun tafi kuma suna nan a makabarta. To amma abun mamaki, wannan darasin da dan shi ake zuwa makabarta yau babu shi a da yawa daga cikin mu. Shi yasa manzo Allah ya ce da na hana ku zuwa makabarta ne saboda abubuwan da kuke yi na kuskure, amma yanzu tunda kun dawo kun gyara kun shiga taitayin ku, to yanzu ku rinka ziyartar makabarta, domin zuwa makabarta yana tuna muku lahira. Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku ziyarar makabarta saboda ba ku san ladubban da ka'idojin ba, amma yanzu ku ziyarta domin kabarta tana tunawa dukkan mai hankali lahira. To wannan ita ce ziyara ta sunna wanda tana da ka'idojinta da dokokinta. In za a shiga makabartar akwai abin da ake karantawa, in an je za a yi addu'a akwai abin da ake yi, tsayuwar akwai yadda ake yi. To wannan shine ziyarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai, shi kuma da kansa yake yi. Nana Aisha tace wata rana cikin dare na nemi Annabi na rasa. Sai kishi ya motsa min, sai na ɗauka ya fita daga ɗaki na ne ya tafi ɗakin wata daga cikin kishiyoyina. Tace sai na tashi, sai na bi sawun kafarsa sadab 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 sadab, sai na ga waje ya fita. Tunda lokaci ne wanda yake babu siminti, kuma su ƙasarsu sahara ce, idan mutum ya tafiya a cikinta cikin sauƙi za a gano inda ya tafi. Aisha tace da na bi shi na bi shi sai na ga ashe makabartar Baqi'a ya tafi. Tace na je na tsaya a makabartar, na gama masa kallo, na ga ya ɗaga hannu tsakar dare yana ta addu'a, har mayafinsa yana faɗuwa yana mayarwa. Sannan daga baya ya gyara mayafinsa ya juyo zai taho. Aisha tace sai na taho a guje, bai san naje ba, na dawo na sake kwanciya ta. Yace sai da gari ya waye nace masa jiya na neme ka ban ganka ba. Sai ce eh, mala'ika Jibril Allah ya turo ya ce min maza in tashi in je in musu addu'o'i in yi ban kwana da suna kusa in bar duniya.
A wani hadisin manzo Allah ya ce waɗannan kaburburan da kuke gani cike suke da duhu, addu'a ta Allah yake haska su da ita. Ashe kenan kai zuwa kake dan kai musu addu'a, ba zuwa kake dan ka roke su wani abu su maka ba. Ba za su iya maka komai ba. Ubangiji ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. In ma kun kiraye su ba za su ji ba, in ma sun ji ba za su yi amsawa ba. Wama anta bimusmi'in man fil qubur innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Baka iya jiyar da mamaci, ma'ana kai masa magana ya ji ya amsa, ba zai yi haka ba. Inna ma yastajibu allazina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah. Waɗanda suke ji su suke amsawa, amma matattu ku jira kawai ranar da Allah zai tashe su, tasu ta ƙare. To wannan shine manufar kai ziyara makabarta, kai ka ɗau wa'azi sannan kuma ka roƙa musu Allah subhanahu wata'ala ne haskaka kaburburan su ne musu rahama. Ziyara ta biyu ita ce ziyara ta bid'a, kishiyar sunna. Lazumi barada wanda ya rubuta littafin Jawahirul Ma'ani, wai an bashi lazumi ne sai ya je kabarin Annabi ya ja. To ina aya ina hadisi da tace a je kabarin Annabi ai lazumi? Babu ita. To har yau a kaburburan makabartunmu za ku ga wani zai tafi da dogon carbinsa ya je makabarta kawai ya ta lazumi. To wannan lazumi ne na bid'a, ba inda Allah da ma'aiki suka ce ka je makabarta kai wani lazumi, ko gaban kabarin Annabi ne, babu wannan. Molanka ne, ƙarya ce. Na biyu shine ka je makabarta dan kai karatun Qur'ani. Babu inda aka ce ka je makabarta kai karatun Qur'ani. Babu inda Allah ya ce wannan, babu inda manzo Allah ya yi wannan. Ziyara ta uku wacce ita tsantsagwaron shirka ce, ita ce dan a je kabarin a roƙi na kabarin, a nemo taimako a wajen na kabarin, a nemo nasara a wajen na kabarin, irin abin da yau muke gani a social media. A je a ce shehu fetur yayi tsada, shehu kaza kaza yayi kaza, shehu ba kasuwa, shehu kaza. Wanda wasu shehunnan da ake gaya musu matsalolin rayuwa na rashin kasuwa har suka mutu ba su da ko tebur a ɗaya daga cikin kasuwanni. Ko tebur bai da shi. Mutumin da ko tebur bai da shi a kasuwa sai ya baka sa a kasuwanci. Ai ya kamata mutumin da ya fi kowa arziki a garinku na kasuwanci shi zai baka sa'ar kasuwanci. Sa'ar kasuwanci ya gaya maka dabarun da ake yi. Kuma abin takaici, za a tura ka a ce je ka kabarin shehuwa ne ka nemo sa'ar kasuwa, kuma in ka je ka zuba kuɗi, akwai sa'ar kasuwar da tafi kuɗi? An raba ka da jarinka kawai an tura ka gararan ba da sakarci. Babu hankali, babu tunani, babu aya, babu hadisi. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Ya Ubangiji, muna neman tsarinka daga mu yi maka shirka alhalin muna sani. Ya Ubangiji, ka gafarta mana abin da ba mu sani ba. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Shugabanninmu ya Ubangiji kai musu jan gora. Allah ka haɗa su akan abin da kake so ka yadda da su, ka yadda da shi. Allah ka sanya musu tausayin talakawa a zukatansu. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da ba sabo a gare ka ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce alhaakumut Takathur, lallai ruɗu da wargi ya ruɗe ku, hatta zurtumul maqabir, har kuka je ziyarar makabarta ba ku daina wasa da wargi ba. Kalla sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, thumma kalla sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Yayin uwa masu albarka, ziyarar makabarta ibada ce idan an yi ta kamar yadda shari'a ta ce, amma matuƙar akwai wargi da wasa a cikinta, to wannan Allah da ma'aiki sun barranta daga gare ta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salati.